Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara don cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdulrahman ibn Auf da ke unguwar Koko Gombe a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na ranar 7 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a dukkan watan azumi. Yau ranar Talata, a jiya mun tashi mun tsaya a ƙarshen aya ta ɗari da wato 64, faɗin Allah ta'ala: laqad manna Allahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati. Yau cikin falala Allah da rahmarsa za mu tashi farkon aya ta 165 kuma sura mai albarka, suratul Fatiha, faɗin Allah ta'ala: awalamma asabatkum هو من عند أنفسكم fatan mu Allah ya makaranta sannan fassara daidai na
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنا هذا، قل هو من عند أنفسكم، إن الله على كل شيء قدير.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaha. Malaman tafsiri suka ce wannan alif din, wannan alif ne lil istifham, alif ne na tambaya, na neman fahimta, sannan wawu kuma wawu ataf ne. Ashe yadda magana take, awalamma asabatkum musiba, shin a yayin da musiba ta same ku, kuke ganin musiba ta same ku a yaƙin Uhud, an kashe 70, an je wasu ciwo, sai Allah ya ce kar ku manta, qad asabtum mithlaha, kuma kun afkan musu da musiba ninki biyun wannan. A dai lokacin da kuke jin ganin cewa yau gashi an yi nasara akan ku, an yi muku a kaza, to ku kun musu kala biyu. To wannan kala biyun wace ce? Wanda daga cikin malamai suka ce ranar Badar kun kashe 70, sannan kun kama 70. Sannan ranar yaƙin Uhud shi ma sai ya zanto cewa ku kuka fara karya su, karkashe su, kafin kuma na kan dutse su saba, wato reshe juya da mujiya. Abu guda biyu kenan, ga ta ranar Uhud, ga ta ranar Badar. Wasu ma daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, wannan guda biyun ita ce kashe 70 da kuma kama 70 a matsayin ribar yaƙi. To ma'ana ko kun ba su ninki biyu, su sun ba ku ninki ɗaya. Amma lokacin da taku musibar ta same ku, qultum anna hada, kuka ce ta yaya wannan wai ya same mu? Ba mu ne musulmai ba, ba mu ne da gaskiya ba, ba mu ne kaza ba, amma za a ce sun zo sun yi nasara akan mu. Qul huwa min indi anfusikum, dalilin da yasa wannan musibar ta same ku a ranar yaƙin Uhud ai daga gare ku, ma'ana ku ne kuka ja. Shi yasa malamai suke cewa wa ma min qaumin ata'u nabiyahum, ba wasu mutane da za su yi wa annabinsu biyayya fi harbin, a cikin wani yaƙi, illa wato waɗannan mutane sai sun yi illa nusiru, sai an ba su nasara. In dai a cikin yaƙin za ku bi annabin ku, za ku bi annabin ku, to ku za a ci ba nasara. Li'annahum idza ata'u, domin in sun yi annabin su biyayya, to daga nan sun zama fahum hizbullah, daga nan sun zama hizbullah. Kuma Allah da kansa ya faɗi cewa hizbullah su ne za su yi nasara. Shi yasa wajen yaƙi Allah ya ce wa atiqullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ma'ana ku bi Allah in kun je gurin yaƙi, Allah za ku yi da'a da manzansa. Wala tanaza'u, kada ku yi jayayya. Ko kuma a yaƙin Uhud wa tanaza'tum fil amr, kun yi jayayya a cikin al'amari. Kaga na farko kenan. Don kun yi wannan fatafshalu wa tazhaba rihukum, sai ku watse, farjinin ku sai tafi. Wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. To da haka laifin da suka yi na an ce ga su su zauna akan dutse, ko an yi nasara ko ba a yi ba, su sako, suka saba suka sako. Shugaban su da aka sa musu abin suka yi ja'in ja da shi. Wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. To mana su ne suka yi abin da ya zanto cewa ba su nasara. Kuma shi sa ga a rayuwar duniya ko musiba ce tana samun mutane, to abin da suke aikatawa ne ya same su. Wa ma asabakum min musibatin fa ma kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, abin da hannunku ne ke aikata muku, dan ma Allah ya yafe da yawa.
Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. In kaga mai kyau ya same ka, wannan daga Allah ne, amma ga mummuna daga gare ka. In ga mummuna daga gare ka ne. Shi sa ta halin da muke ciki a Najeriya, laifin mu ne. Mutum zai je kasuwa ya yi cuta, zai je kasuwa ya ha'inci, zai ha'inci mai gidansa, zai ha'inci matarsa, zai ha'inci yayansa, zai ha'inci duk wani wanda yake da mu'amala da shi. Duk mu'amalar ɗan adam ba zai gaskiya ba, zai yi cuta yadda yake so ya cutarsa. Shi sa za ga shugabanni a sama su ma suna cutar ka. A mutum ne Allah ya ajiye ma matarka a ƙarƙashin ka, ya ajiye ma 'ya'yanka a ƙarƙashin ka, amma kana zaluntar su, kana ha'intar su. To kai ma wanda yake sama da kai sai ya ha'ince ka. Wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun. To shine Allah ya ce abin da yasa wannan abin ya same ku daga gare ku. Saboda me? Saboda ku ne kuka yi laifi, ku ne kuka saba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan komai. An rawaito hadisi daga Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda, cewa hadisin Muslim, ranar yaƙin Uhud, wato sai aka yi wa muminai irin abin da suka yi wa kafirai a yaƙin Badar na kashe mutum 70, su ma a Uhud sai aka kashe mutane 70. Aka samu su daga cikin sahabbai suka gudu. Aka cire, aka karya haƙorin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka fasa masa kai, jini na zuba a cikin kan fuskarsa. Mutane suka shiga ɗimuwa. Bayan sun shiga ɗimuwa, sai Allah ya saukar da aya: awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hada, qultum anna hada, qul huwa min indi anfusikum. Cewa shin yayin da musiba ta same ku, to a daidai wannan lokacin kad asabtum mithlaiha, ko kuma biyunta kuka afka kafirai da shi, har kuna cewa ta ina wannan ya same ku? Allah ya ce daga gare ku ne. To daga gare ku, kamar yadda faɗa, su malamin sun ce sabawar da suka yi a lokacin da manzon Allah ya ba su barna. Wasu ma suna cewa na daga cikin dalili shine fansar da suka karɓa bayan an je yaƙin Badar. Lokacin da aka je yaƙin Badar aka kama ribar yaƙi. Ai manzon Allah ya yi shawara da Sayyidina Abubakar. Ya ce masa, ya za a yi da wannan ribar yaƙi? Ya ce masa su koya yaran karatu da rubutu, shikenan. Aka tambayi Umar ɗan Khattab, Umar ya ce a kowa a bashi ɗan uwansa ya gididdiba shi. Manzala ya ce kai sai da Abubakar kamar Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim da yayi da awaye da awa mutane ba su bi shi ba, wasu sun bi shi, wasu ki, sai ya ce wanda ba su bi shi ba sai ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibad wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Yace kai kuma Umar kamar sai na kamar annabi Nuhu yake. Annabi Nuhu da ya kira ya kira ba su imani da shi ba sai yan kaɗan, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Sai ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To daga nan sai aka ɗauki ra'ayin sayyidina Abubakar. Shi ne Allah ya saukar da ayoyi a jere a cikin suratul Anfal. Ma kana an-nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhila fil ard. Turiduna 'abda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu 'azizun Hakim. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum 'adhabun 'adhim. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah ce ba dan littafi ya riga da azaba ta kama ku akan wannan ra'ayin Abubakar da kuka ɗauka. To wannan sai ganin cewa to wannan shine ja a Badar, a Uhud ba a yi nasara ba, a yi nasara ba. To amma dai na ga muku wasu malamai sun ce a saba manzon Allah sallallahu alaihi da wannan maharba da aka dora su akan dutse suka yi na saukowa ba tare da izinin manzon Allah sallallahu alaihi shine ya ja. Shine Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. In ya ga dama ya ba musulmi nasara, gobe sai ba kafirai nasara, yau ya ba mai gaskiya nasara, jibi ba mara gaskiya nasara. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Shi yasa wani sa'in za ga ku ne da gaskiya, amma waɗanda ba da gaskiya kuma suna linjaya ku. Dan Allah ya jarrabe ku ya ga za ku. Saboda mai yaf'alu ma yasha, Allah yana aikata abin da ya ga dama, wa yahkumu ma yurid, ya yana hukunta abin da ya so, la mu'aqqiba li hukmi, ba wanda zai bibi hukuncin Allah idan Allah ya wannan final say ne. Amma yanzu kaga ko Supreme Court kaje, ba na ce mata kotun Allah ya sa ba, to ko Supreme Court kaje, duk abin da Supreme Court ta yi kuma Allah zai sake shi.
Amma duk abin da Allah ya kuma ba wanda ya sai saki. Da kuma shi Allah, shi sa Allah baya zalunci. Inna Allah la yadhlimu an-nasa shay'a, inna Allah la yadhlimu mithqala dharra wa ma rabbuka bidallamin lil abid. Allah bai zalunci. Wala yadhlimu rabbuka ahada, da dai Ubangiji ka ba zai zalunci kowa ba. Wa ma kana Allah li yadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah bai zalunci. Shi sa hukuncin sai zama final judgment. Idan Allah ya hukunci an zo ƙarshe. In ka ganka a wuta, to wannan shine final judgment. In ka ganka aljanna, shi ma final judgment. Allah ya sa aljanna mu kuma. Sai Allah ya ce.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا، قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم، والله أعلم بما يكتمون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله. Duk abin da ya same ku a ranar yaƙin Uhud, ranar da runduna guda biyu ta rundunar musulmi da kuma rundunar kafirai. To ku musulmi, duk abin da ya same ku a wannan, fa bi idnillah, ma'anarsa shine fa bi qada'illah, da hukuncin Ubangiji da kaddararsa. Haka Allah ya kaddara zai same ku. Da kana cikin kana mumini, dole wata rana wani abu da ba za ka ji daɗi bai same ka, domin Allah sai ya jarrabe ka. Wata rana Allah na iya jarraba ka da rashin lafiya, Allah na iya jarraba ka da asarar dukiya, Allah na iya jarraba ka da asarar ran ɗan adam. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Shine ma asabakum min musibatin afwan wa ma asabakum yawmal taqal jama'an fa bi idnillah. Duk abin da ya same ku a ranar yaƙin Uhud, to wannan da izinin Allah ne da kaddarar Ubangiji. Allah ya yaka ne wal ya'lamul mu'minina, kuma dan Allah ya bayyana da su ayi mu'mini na gaskiya. Wal ya'lamal ladina nafaqu, kuma dan Allah ya bayyana da waɗanda suka yi munafunci suka ki zuwa wannan yaƙi, suke neman karyewar musulmi, irin su Abdullahi ibn Ubay ibn Salula. Ai kaga an tafi yaƙin ma suka rage manzon Allah jama'a suka dawo. Idan hamma ta'ifatan minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Suka watsa suka rage mu'mini kwarjini. To dan Allah ya bayyana da masu wannan da waɗannan munafikan. Wa qila lahum, aka ce da su, ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Aka ce da munafikan nan, ku zo ku yi yaƙi a hanyar Allah, aw idfa'u, ko kuma ku ba wa kanku kariya. Dan kalmar aw idfa'u malamai sun mata fassara kamar guda uku. Fassara ta farko, aw idfa'u yana nufin ku yawaitawa muminai yawa, dan ya zanto cewa wato an samu yawan muminai. Da mun gane? Dan a samu yawan muminai. Dan haka idan kun zo yaƙin za a ga an yi yawa, da haka kafirai za su iya karaya. Shi yasa za mu ga to da wannan Suddi da Ibn Jurayj da wasu malaman tafsiri suka fassara a udfa, ma'ana ku ƙara musulmai yawa. Har ma ana tsammani yake cewa ranar yaƙin Qadisiyya sai ya ga Abdullahi ibn Ummi Maktum, wanda makawo ne, ya zo wannan yaƙin wato da kwalkwalinsa yana jan sa ƙasa, a hannunsa kuma akwai tuta baka. Sai ya ce masa, alaysa qad anzala Allahu udrak? Yanzu kai Allah ba ya ba da uzurin ka ba, ya ce laysa 'alal a'ma harajun wala 'alal a'raj harajun wala 'alal marid. Ba an ce makawo an saukan mai da uzuri ba, ba sai ya zo ba. Muna gane ha? Abdullahi ibn Ummu Maktum ya ce bala, haka ne, walakinni ukaffiru sawadal muslimina bi nafsi, na fito ne dan na ƙara jama'ar musulmi a gan mu a razana. To wannan munafaka aka ce musu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u. Amma da haka ba zo ba. Wasu malaman sun fassara aw idfa'u da ribat, tunda ba za ku yaki ba, ku zo ko kayan musulmi da iyakan musulmi ku tsare. Amma dai waɗannan munafikan duk ba su yi ba.
Aka ce a cikin danginku akwai wanda za su je wannan yaƙi. Fasara ta uku kenan. A cikin danginku akwai wanda za su je wannan yaƙi. To qatilu fi sabilillah, ku yaƙi dan daga kalmar Allah, aw idfa'u, ko kuma ku yaƙi dan ku ba wa al'umma ku kariya. Kaga wannan duk dalilai ne guda uku. Ko dai yawaita musulmi, muna gane, a samu yawan musulmi, ko kuma kai jiran jama'ar ka da iyakar jama'ar ka, ko kuma ka tsare al'umma ka kai dan kabilanci ba. Amma munafikai suka ce, qalu, sai suka ce, law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Da a ce mun san za ku yaƙi yau da mun bi ba, mu sani da mun san cewa akwai wani yaƙi yau da za ku gamza, to da mun bi ku. Ya nuna law na'lamu annakum talqawna harban laji'nakum. Da mun san za ku gamu da mutane ku yaƙi da su da mun zo. Walakin la talqawna qitalan muku, in kawai dai mun san ba za ku gamu da kowa ba. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Su din aqrabu lil kufri yawma idin, sun fi kusa da kafirci a wannan ranar. Muna gane, sun fi kusanci da kafirci a wannan ranar, shine aqrabu lil kufri yawma idin minhum lil iman. Mana sun fi kusanci da kafirci sama da imani a wannan ranar. Mana sun fi son kafirai, sun fi son kafirai su nasara, sun fi goyon bayan kafirai. Kuma da wannan ake gane munafiki a addini. Lokacin da aka taɓa kafirai shi ba damuwarsa ba ne. Ana taɓa musulmi ba damuwarsa ba ne, amma ana taɓa kafirai za ga damuwarsa. Dan Allah kalli yadda ake kashe mutane a Zamfara da Sokoto, wanda masu kiyasi sun ce an kashe sama da mutum 200 a kwanaki guda uku. An ɗebe fursunonin yaƙi sun kai 150. Kuma wannan abin da za a gane su ake a ci mana zarafi, sai a kama namu, kuma sai a je a gaya wa dillalan arna, a gaya musu cewa wai akwai Christian genocide a Najeriya, bayan Muslim genocide ne a Najeriya. Musulmi ake kisan ƙare dangi, musulmi ake kisan ƙare dangi. Kuma duk wannan ƙungiyoyin na kare hancin ɗan yanci, kare yancin ɗan adam, wannan human rights activist, kaga sun fito suna magana. Amma da wani arne zai wani abu guda ɗaya, a ce arne zagi Annabi sallama, al'umma su ɗauki hannu su maganin sa, yanzu ga in human rights suna fito suna cewa kyauta. Amma ana kashe mutane ba ruwan su ba ne. Yanzu ɗazu nake gani a social media, wai a Birom kawai waɗansu sun tara wata mota suka harbo su, da ƙyar direban ya gudu da wasu. Yanzu abin da ake a Jos ya yi daidai? Abin da ake a Kwara ya yi daidai? A ce za a kori Fulani daga gari? Mu mun zo nan mun ce duk Inyamurai su tashi ne? Mun ce duk Kiristoci su tashi ne? To garin su ne? Ba garin su ne. Shi dokar Najeriya ta ba duk wani ɗan Najeriya dama, ya dama ya je ko ina ya samu land, ya gina gida, ya zauna, ya rayuwa a constitutional. In kana so ka tafi, za ka iya barin nan ka koma Lagos, ka koma Enugu, ka koma Anambra, ka koma duk inda za ka. Kuma a ƙyale ka zauna tare da duba ma dukkan fundamental rights ɗinka da suke a chapter 4. Amma mu nan haka muke ba su, su kuma a can zuwa suke ci mana mutunci su wulaƙanta. Kuma sai ga waɗansu da sunan musulunci sun fito suna goyon bayan su, amma ba su goyon bayan musulunci. Shine hum lil kufri aqrab minhum lil iman. Sai Allah ya ce su munafikai yaquluna bi afwahihim, suna faɗi ne da bakin su, ma laysa fi qulubihim, abin da baya cikin zuciyarsu. Shi munafiki duk abin da zai faɗa kan musulunci ƙarya yake. Abinda zai faɗa daban, abin da kuma ya ƙudurce a zuciyarsa daban. Ga Allah ya ce alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun. Duk wannan magana da suka faɗa, in kun fita za mu fita, in kun yi kaza za mu taimake ku. Allah ya ce ya shaida wallahi ƙarya suke. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansuruna, in sun fita ba za su fita tare da su. In ma an zo ana yaƙar su ba su yaƙi ba. Wala in nasaruhum la yuwalluna al-adbara thumma la yunsarun. Ya ka ba gaskiya suke faɗa ba. Idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya san munafikai ƙarya ne, ƙarya suke. Da haka yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Da harshen su za su faɗa amma ƙarya suke.
Malam ya ce annahum yaquluna alqawla, za su faɗi magana, wala ya'taqiduna sihhata, amma ba ta cikin zuciyarsu. Na daga ciki shine law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Ba gaskiya ce ba, da mun san za ku yaki da mun biyo ku. To magana ce ka a zuciyarsu kare su. Sai Allah ya ce wallahu a'lam, Allah shine mafi sani bima yaktumuna, da dukkan abin da suke koyewa Allah ya san shi. Saboda shi Allah ya alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukfi sudur. Yaudarar ido da abin da zuciya ta ɓoye duka Allah ya san su. Duk abin da ka ɓoye Allah ya sani. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sani wani ya ce wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. In kun ɓoye a zuciyarku kun bayyana duka Allah ya sani. Allah babu abin da bai sani. Da haka Allah ya san niyyar kowa, kuma Allah zai saka kowa daga gudan niyyarsa. Da haka mutum ya ci munafuncin sa, wannan matsalar sa ce. Akwai mutanen da kwata-kwata yanzu abin da ake yi a Zamfara da Sokoto da Katsina da Kogi da Niger na kisan kiyashi da ake musulmi, yaushe kake jin waɗansu ƴan human rights activists suna fitowa suna magana? Ina suke? Ba sa yi ba. Sun sana yi. Amma da musulmi za su yi ɗaya bisa goma wannan, da duniya ta cika da bala'i. Saboda ba sa sama, ba sa ƙaunar mu. Mu kuma mun kasa mu haɗa kanmu mu tsaya waje ɗaya. Idan muka tsaya waje ɗaya muka ja daga, dama mu ne ƙasar. Duk wanda muka zaɓa a 'yan takara shine zai nasara. Duk wanda muka zaɓa shine zai nasara. Yana daga cikin alkhairi ƙwaya ɗaya da zaka faɗa na Muslim Muslim shine mun nuna wa arna cewa mun ƙarfin su. Amma bayan wannan sauran duk wahala ce. Yawa. Amma dai arnan garin nan sun gano cewa mu ne sama da su. Kuma ko yanzu in za mu haɗa kai, wallahi wannan cin kashin da ake mana na banditry, na kidnapping, na cin mutunci da cin zarafi, wallahi ba za a ƙara ba. Amma mun kasa haɗa kai. Kowa yana tafiya yana bibiyar ɗin siyasa, suna ɗan bashi abin da zai sa a baki. Mu mu ce ka karɓa ba, in sun baka karɓi ka adana, amma ka tsaya akan manufofinmu na musulmi, manufofinmu na yan arewa. Dama kuɗin kai da rabanka. In shugaban ƙasa ya baka karɓa, in gwamna ya baka karɓa, in minista ya baka karɓa, in kwamishina ya baka karɓa, amma ka tsaya ƙarƙashin doka ta Allah, ƙarƙashin doka ta ƙasa. Kar ka yadda kai wani abu da ba daidai ba, kar ka yadda wani ya sa kai abu ba daidai ba. Domin kuma kuɗi za a yi suke talaka ne suke. Security da za su tsare a yi talaka ne. Waɗanda za su zaɓa, za su kada ƙuri'un gaibu talaka ne. Waɗanda za su yi aikin al'aini ɗin talakawa ne. Wanda za su yi kaza talakawa ne. Sai kun gama taimaka musu sai su sama, sai kuma su su baku. To lalle mu kiyaye. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sallah ta'ala ce.
الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Allah ne ce waɗannan munafikai su ne alladhina qalu li ikhwanihim, su ne waɗanda suke faɗa game da ƴan uwansu, suna gaya wa ƴan uwansu law ata'una, da a ce sun bi mu sun ji shawarar mu, ta su zauna a gida kar su je wannan yaƙin. Haka mu ma aka munafikai suke ga mutane kar ku je. To da sun ji shawarar mu su je ba, ma qutilu, da ba a kashe su ba. Wato sun manta da kaddara, duk abin da Allah ya kaddaro su ya faru. Sai Allah ya ce kul, ga ya musu ya ma'aikin Allah, fadra'u an anfusikumul maut in kuntum sadiqin. To tunda ku ne za ku ba su shawarar da ba su je yaƙin ba za a kashe su ba, to ku din idan mutuwar ta zo kanku ku tunkuɗe ta daga kanku in kun kasance kuna da gaskiya. Ran da Allah ya ce ku mutu ku ce ba za ku mutu ba. Ashe zuwa jihadi ba shi ke sa mutum ya mutu ba. Khalid ibn Walid, Khalid ibn Walid ba gwagwarmayar da bai ba, ba yaƙe-yaƙen da bai ba, amma da ƙarshe akan gadon sa ya mutu. Har ma yana takaici ya irin wannan mutuwar. Ashe dan ka je filin daga domin daga addini ba lalle ba ne a ce ka yi shahada a daidai wannan lokacin. Ashe fitar ba shine mutuwar ba. A'a, mutuwar sai Allah ya dace da ajalinka da Allah ya tsara ma, kuma ya dace da sababin da Allah ya ce ga sababin da zai kashe ka. Shi sa Allah ya ce kul ga ya musu fadra'u an anfusikum al-maut, ku tunkuɗe wa kanku mutuwar, in kuntum sadiqina, kun kasance masu gaskiya ne.
Malam ya ce in kana al-qu'udu yaslamu bihi ash-shakhsu min al-qatl wal maut. In ya kasance rashin zuwan ne zai sa dan adam ya kukuta daga kisa ko mutuwa. Fayan bagi annakum la tamutu, ku ya kamata a ce ba za ku mutu ba. Ya kamata a ce ba za ku mutu ba. Tunda dai ai ku je ba. Malam ya ce wal mautu la budda atin ilaykum. Mutuwan nan dole ce sai ta zo gare ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kuna cikin gini mai ƙwarin gaske. Fadfa'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqina, to ku tunkuɗe wa kanku mutuwar ku din in kasance za ku kana da gaskiya. Shi yasa Allah ya ce kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila 'alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Mutuwan nan da kuke gujewa, Allah ya ce lalle sai ta same ku. Bayan ta same ku za a mai da ku gurin Allah. Isa ce kullun yanfa'akum al-firar min al-maut aw al-qatl. Gudun ku ba zai raba ku da mutuwa ko a kashe ku. Da Allah mun gane nan? To ashe kenan wannan ba zai hana dan adam ya je jihadi. Shi sa su sahabbai su shahada neman ta suke sai da take zuwa. Shahada neman ta suke sai da take zuwa. Ba wani sahabi face yana neman shahada. Amma sai da take zuwa. Shi sa waɗanda ba su samu shahada ta hakika ba, manzo Allah sallallahu alaihi sai ce man sa'ala Allah ta'ala al-janna shahada, man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bi sidqin ballagahu Allah manazil ash-shuhada'i wa in mata ala firash. Hadisi Muslim. Duk wanda yake roƙon Allah, yake burin ya shahada, Allah ya ce za mu kai shi lahira a matsayin shahidi ko da ya mutu akan me? Akan shimfiɗa sa, tunda da gaske yake. Muna gane shine fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. To ku tunkuɗe kanku mutuwa in kun kasance da gaske ku. Sala ta ce.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيء أجر المؤمنين.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne akan waɗanda suke shahada a yaƙin Uhud. Wanda daga cikin malamai suka ce a wannan aya ta sauka ne akan wanda suke shahada a Bi'r Ma'una. Wasu kuma suka ce a'a, wannan ayar gamammiya ce ga dukkan wanda ya shahada. Kaga al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Ina fatan mun gane. Dan haka Abu Dawud ya ruwaito da isnadi sahihi daga Abdullahi dan Abbas. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lamma usiba ikhwanuna bi Uhud ja'ala Allahu arwahahum fi jawfi tayrin. Lokacin da 'yan uwanmu suka samu shahada a yaƙin Uhud, sai aka sa wato ransu a cikin wani cikin tsuntsu wanda yake hudur kore. Ita wannan tsuntsu tana zuwa aljanna ta ci daga kayan gidan aljanna, sai ta koma cikin wani kyalle na azurfa da aka rataye shi a inuwar al'arshi. Kullum sai da sakko ta zo da sai ta koma. To lokacin da yan aljanna falamma wajadu tiba ma'kalihim wa mashrabihim wa maqilihim, lokacin da suka samu yan aljanna suka ci suka sha a gidan aljanna, sai suka ce man yuballighu ikhwanana anna ahya'un fil jannati nurzaqu li alla yazhadu fil jihad. Suka ce to mu yanzu zai ba wa zai isar wa ƴan uwanmu halin da muke ciki na jin daɗi, ga abinci, ga abin sha, ga hutu, wa zai isar wa ƴan uwanmu dan su dage da jihadi kar su daina, dan su ma su samu wannan matsayi. Muna gane ha? Shine sai Allah ya isar, ya saukar da wannan aya ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kada ku yi tsammanin waɗanda aka kashe a hanyar Allah matattu ne, a'a, ahya'un rayayyu ne inda rabbihim yurzaqun, suna wajen Ubangiji su ana ciyar da su ana azurta su.
Shi sa da Imam Abu Dawud, a sorry, afwan, Imam Tirmidhi a cikin kitabu tafsir, wanda Albani ya hassana wannan hadisi. Wata rana Jabir yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da ni, sai ya gani na dun kufar da kaina ina cikin damuwa. Sai Jabir ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, istushhida abi wa taraka iyalan wa alaihi dayn. Yace Jabir, me yake damunka? Yace abin da ke damuna, mahaifina ya rasu, ya bar min iyalai da yawa, sannan kuma mahaifina ana masa bashi. Lala sai ya ce ala ubashiruka bima laqiya Allah azza wa jalla bihi abak? Yace bazan yi ma bushara da yadda Allah ya gamu da mahaifinka ba? Sai ya ce faɗa min ya ma'aikin Allah. Sai ce inna Allah ahya abaka wa kallamahu kifahan. Allah bayan babanka yi shahada a Uhud, sai Allah ya tashe shi zai mere, sai ya magana da shi gaba da gaba. Allah ya magana da baban Jabir gaba da gaba, muwajahatun biduni hijabin, gaba da gaba. Manzo Allah sai ce wa ma kallama ahadan qattu illa min wara'i hijabin. Allah bai taɓa magana da wani ba gaba da gaba sai babanka, sai ta bayan hijabi. Allah mun gane? Me yake masa? Ta yi burin abin da kake so, ni kuma na baka. Sai ce ya Ubangiji, so nake a mai da ni duniya, a kashe ni saboda kai, in dawo in ƙara samun matsayi. Sai Allah ya ce innahu qad sabaqa minni annahum ilaiha la yarji'un. Mun riga mun rubuta cewa ba za a dawo ba. Sai ce ya rafa ablig man wara'i, ya Ubangiji, isar da waɗanda suke bayana su shahada ba su masu dage. Shi ne Allah ya saukar da wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kala muna gane ha? Sa'id ibn Jubair yana cewa yayin da Hamza ɗan gidan Abdul Muttalib da Mus'ab ibn Umair wato suka ga abin da aka azurta su da shi na alkhairi bayan shahada, shine sai suka ce a gaya wa ‘yan uwansu ga halin da suke ciki. To shine Allah ya saukar da wannan aya. Sai dai wannan hadisi ne mursal, amma dogaro da waɗancan dalilan saukar aya, da ba za a iya samun aya ɗaya dalilan saukar ta suna da yawa. Wannan sanannen abu ne. To wannan shine dalilin da saukar wannan aya, dalilin wanda suka shahada a Uhud, ko musamman baban Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda. Abinda Allah ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, kada ku yi tsammani waɗanda aka kashe a hanyar Allah matattu ne. Haka Allah ce kada ku wannan tsammani. Allah ya ce bal ahya'un, a rayayyu ne, inda rabbihim yurzaquna, ana azurta su ne a wajen ubangijinsu. Allah ya ce farihina ma atahum Allahu min fadli. Sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da cewa to menene da me ake azurta su ake ciyar da su? Muna gane ha? Domin Masruq yana cewa inna sa'alna Abdullahi an hadhihi al-aya, mun tambayi Abdullahi dan Mas'ud game da wannan aya. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. فقال أما إنا قد سألنا عن ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال da haka sai wato Abdullahi dan Mas'ud ya ce mu ma mun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wannan aya, sai ya ce mana arwahuhum fi jawfi tayrin khudrin, su yan aljanna ransu ne ake cire shi a sashi a cikin cikin wani tsuntsu kore. Laha kanadilu mu'allaqa bil arshi, wannan tsuntsun kuma tana da wani wato hankici ko kyalle da gurinsa take komawa al'arshin Ubangiji. Tana yawo a aljanna inda ta ga dama, tasrahu min aljannati haythu sha'at thumma ta'wi ila tilka alqaradin. Sai da ya ce yawon ta aljanna yadda ta ga dama sai ta koma gurin wannan abubuwan. Fatala alaihim rabbuhum ittala'atan, sai Allah ya tsinkayi wannan tsuntsun, sai ya tambaye shi wannan rayuka da aljanna, hal tashtahuna shay'an, kuna son wani abu ne? Sai suka ce ayyu shay'in nashtahi wa nahnu nasrahu min aljannati haythu shayna. Ya Ubangiji, to me za mu nema a gurin ka bayan mu a cikin aljanna muna jujjuyawa yadda ma ga dama? Manzon Allah ya musu wannan haso. Da saka dai Allah ba zai ne tambaye su, sai suka ce ya Ubangiji, so muke a mai da mu duniya a kashe mu saboda kai dan mu ƙara samun wannan matsayi, saboda shahidi yana da kima, yana da daraja.
To shine ma'anar wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Sai ya ce farihina bima atahum Allahu min fadl. Suna cike da farin ciki saboda abin da Allah ya ba su na falalarsa, komai suna da shi a aljanna. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, sannan suna yin bushara ga waɗanda wato ba su riske su ba, su ba su shahada ba. Suna musu bushara da cewa Allah khawfun alaihim wa la hum yahzanun, su ba tsoro a tare da su, ba bakin ciki ba da. Malam ya ce ash-shuhada alladhina qutilu fi sabilillahi ahya'un inda rabbihim. Shahidan da aka kashe a hanyar Allah waɗannan rayayyu ne a wajen Ubangiji su. Wa hum farihuna bima hum fihi min an-ni'mati wal ghibtati, suna farin ciki saboda abin da samu na ni'ima. Wal mustabshiruna bi ikwanihim alladhina yuqataluna ba'dahum fi sabilillah, kuma suna bishara da wanda za su zo a bayan su. Shine Allah ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna bishara da ni'imar Allah da falalarsa. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai tozartar da ladan mu'mini ba. Ma'ana duk wanda yayi yaƙi dan Allah ya shahada, Allah ba zai tozartar da ladansa ba, zai bashi. Wannan yasa Muhammad ibn Isa yana cewa ya ce bishara, ku yi murna da abin da ƴan waɗannan shahidan suka gani a wajen ubangijinsu na cewa lalle Allah ya cika musu alƙawari, dama Allah baya karya alƙawari. Ko kai shahada yanzu, Allah zai baka wannan matsayi, Allah zai baka. Muna gane ha? Wannan wanda ya yi shahada zai zanto cewa ana kula shi a wajen wato Allah zai ci gaba da ciyar da shi, za a sa ransa a gidan aljanna a cikin wani tsuntsu. To amma me yasa mutane suke tsoron shahada? Me yasa? Na'am, me yasa ake tsoron shahada? Sannan wanda ya shahada a fagen daga ana mai wanka, ana mai sallah? To Imam Malik da Imam Shafi da Abu Hanifa da Sufyan Thauri sun tafi akan cewa duk wani wanda ya shahada za a yi masa wanka, za kuma a yi masa sallah. Duk wata shahada idan mutum ya duk wata shahada, to za a ma wanka, za a ma sallah, sai shahidi guda ɗaya ne ba za a mai ba. Wani shahidi ne? Shi ne wanda ya je fagen daga aka kashe shi. Ai ma shahada suna da yawa. Wanda ya mutu a ciwon ciki ba shahada ce, ba haka ba ne? To duk wannan kaza shahada ne, kaza shahada ne, ban da shi. Wanda ya je filin daga don gwabza yaki domin daga musulunci shine kadai in yi wafati a fagen daga ba a masa sallah, sannan ba a masa mai wanka. Na mun gane? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rufe su da jinin su, ku rufe su da jinin su. Shi sa Abdullahi dan Mas'ud, muna gane? To da shaki wanke su. To yanzu idan aka samu shahidi filin daga ji aka ji mai ciwo amma bai mutu nan take ba, muna gane ha? Sai da ya dan rayu, amma dai wannan ciwon shi ya sanadinsa, amma sai da ya dan rayu. Da Allah mun gane? Sai da ya rayu. To shi wannan fa innahu yusalla alaihi, wannan za a mai sallah. Kamar yadda Umar dan Khattab kaga ciwo aka ji masa, wannan ciwon shi ne ya kashe shi, amma da ƙarshe an yi Umar dan Khattab sallah. Muna gane ha? Malam ya ce hadhihi al-aya tadullu ala azimi thawab al-qatl fi sabilillah. Wannan aya tana nuna girman mutumin da aka kashe shi a hanyar Allah. Da Allah mun gane? Wato dan adam yana da girma, yana da daraja idan ya zanto cewa ya yi shahada. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa al-qatl fi sabilillah yukaffiru kulla shay'in illa ad-dayn. Kadhalika qala li Jibril alayhi salam anifa. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a kashe mutum a filin daga yana kamkar dukkan zinabai amma banda bashi. Bashi kamshi an biya. Malaika Jibril ya ce haka, Annabi sallallahu alaihi ya ce haka malaika Jibril ya zo ya ga mun dazu. Da haka idan mutum ya mutu yana da bashi, to abin da ya kamata ku masa shine ku ƙoƙari ku biya masa wannan bashi. Shi sa aka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi law anna rajulan qutila fi sabilillah, na rantse da wannan raina yake hannu, da a ce mutum za a kashe shi a hanyar Allah, thumma uhya thumma qutil thumma uhya thumma qutil, a kashe shi a raya ya dawo da rai, a kashe shi a da asu, Wa alaihi daynun, amma akwai bashi a kansa, ma dakhala aljannata hatta yuqda anhu, ba zai taɓa shiga aljanna ba sai an biya masa. Duk ladan da aka faɗa na shahidi, a ce ka fito filin daga a kashe ka, Allah ya ƙara raya ka, ka zo a kashe ka, Allah ya ƙara raya ka, ka zo a kashe ka, Allah ya ƙara raya ka. Muna gane? To wannan shahada da kai sau uku, ba za ka taɓa shiga aljanna ba matuƙar akwai bashi a kanka har sai an biya, sai an biya. Allah, muna gane? Shi sa manzo Allah sallallahu a hadisin da ke cikin Tirmidhi wanda sahihi sahihi ne da gari, manzo Allah yake cewa nafsul mu'mini mu'allaqatun ma kana alaihi dayn. Ran mu'mini a rataye yake, ba zai wuce ji aljanna ba matuƙar akwai bashi a kansa. Da haka kai sauri ka biya bashi. Kai kuma da kake bin wani bashi, manzon Allah ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, ya ce duk wanda ya saurara wa wanda yake bi bashi ko ya yafe masa, to shi kuma Allah zai sa shi a inuwa al'arshi. So ake ka biya, ka yafe. Mutum yana bin ka bashi, ka san bai da halin da zai biya, ba shi ɗora kansa ba, rage masa bashin, ce ne tun da kuɗin nan 300,000 ne, ba ni 200,000, na bin ba 100,000. Ana nan ana nan, kai wani samu sai ka ƙara kiransa, in ba za ka iya yafiya gaba ɗaya ba. Wani ni kuma Allah ya mun buɗi, sakamakon buɗin da Allah ya mun, wannan 200 na ba ta biyu, dawo mun da 100,000, na bin ba ɗari. To Allah yana son wannan, balle kuma ka yafe masa wannan gaba ɗaya. Wata rana ina tafsiri a Ikara, daidai ayar wa in kana du usratin fa nadratun ila maisara, da muka zo hadisan suna nan burjik, sai muka karanta su. Na je gida da daddare, sai wani ya mun text cewa, "Malam, Allah ya saka ma da alheri." Na ce, "Amin." Ya ce, "Wa'azin da kai ɗazu, wani mutum yana bi na bashi na naira 30,000, na kai shekara 2 na kasa samu in biya shi." Ya ce, "Amma wani mutum ya ji wa'azinka, ya zo har gida ya sallama da ni. Ya ce sakamakon karatun da na ji da hadisan da na ji yau, wannan bashin da nake maka ka tuna da shi?" Ya ce, "Ina sanar da shi." Ya ce, "To ka je, na yafe ma." Kawai ya yafe masa. In kana so ka ga buɗi, sauƙaƙa wa mutane, Allah zai sauƙa ma. Manzo ya ce duk wanda ya jibinci lamarin al'ummata ya takura mata, ya Ubangiji ka takura masa. Duk wanda ya tsananta wannan al'ummar, ba dai suna ganin suna tsananta mana ba, ana haifar mana da insecurity, ana haifar mana da talauci, ana haifar mana da duk wata matsala, ba don komai kawai ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Kawai imani. Kai ka ce kai ba arni ba ne, ka ce kai ba krista ba ne, to bari a musguna ba, bari a takura ma. To duk za su gama. In sun gama kuma za su je gurin Allah. In yanzu sun yi suna murna, to za su zo kuma lokacin da za su baƙin ciki. Za su zo lokacin da za su baƙin ciki. Amma tare da wannan, mu bai kamata mu zauna haka. Bai kamata mu zauna haka. A ce ko ina sai an kashe ko mun zauna haka. Ba daidai ba ne. Ya kamata mu nuna gwamnati cewa mun san yancin mu. Kan mu rigima, kan mu tashi hankali, amma wajibi ne mu sanar da gwamnati ga abin da ake mana ko ga abin da muke so ce mana. Idan gwamnati ba ce mana ba, to wajibi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu ƙwato ‘yancinmu ta hanyar wannan ƙuri'a da muke gani. Da haka da Allah, duk wanda bai da ƙuri'a ya je ya nemo ta. Duk wanda ya san bai da ƙuri'a ya nemo ta. Ana bayarwa ko? In dai ana bayarwa, ka je ka karɓa, kar kai zuciya, ai in na zaɓa ma kaza kaza. To yanzu ka zaɓa ɗin, ga abin da ake mana. Yau a kashe mutum 50, gobe a kashe mutum 100, jibi a kashe mutum 70, gwamnati ko jaje babu. Ba jaje. To haka za mu zauna? In an gama da ƙauyuka kuna da mu za a bar cikin gari? To dan abin bai zo kanmu ba kawai shikenan sai mu shiru. Na farko dai dole ne mu dage da addu'a. Duk wanda yake da sa hannu cikin wannan al'amarin, muna roƙon Allah madauki sarki mana maganin sa. Idan rabuwa da rayuwarsa ne zai fi zama mana alkhairi, Allah ka raba shi da rayuwarsa. Haka duk wanda shugaba ne yana da ikon da zai hana wannan abun, ya hana saboda ba jama'a su ake mu ake yi wa. Ya Ubangiji Allah, kai mana maganinsa da dukkan ƙarfin da kaga dama. Allah, in ta kama sai ka ɗauke rayuwarsa sannan talakawa za su rayu, Ubangiji Allah ka ɗauke rayuwarsa. Allah ka raba shi da duniya baki ɗaya. Wannan dole mu dage da wannan addu'ar babu dare ba rana. Allah yana ji, amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. A ilahu ma Allah? Wa yake amsa wato yake amsa wa mabukaci idan ya kira shi? Waye yake yaye mummunan abu? To ashe Allah ne zai amsa mana kuma shi zai yaye mana. Da haka mu dage da addu'a. Duk wanda bai da ƙuri'a, ku yaɗa da ƴaƴanku da ƴan kowa ya je ya ƙuri'a. Za mu zo mu jihadi. Wannan jihadi shine za mu zaɓi wanda bai bari a kashe mu ba, wanda bai lalata mana rayuwa, bai lalata mana yankin ba. Kuma wannan ba wasu shugaban ƙasa ba, har gwamnoni. Duk gwamnan da shi aka haɗa baki aka je aka yi mana abin da za a mana, ya lafe bai wakilce mu ba, gwamnan ma ya kamata mu dawo da shi. In dan majalisa ne na tarayya, senate ne ko rep, shi ma ya kamata mu dawo da shi, mu sa waɗanda in an ce kule za su ce cas. Zamanin Goodluck Ebele Jonathan, kai tun zamanin Obasanjo, Allah ya ji Alhaji Gali Umar na Abba, aka yi ringa bugawa da shi akan manufarsa ce sai ya yi tazarci, ya hana Obasanjo sakat. Haka zamanin Goodluck Ebele Jonathan, irin su Kawu Sumaila, irin su Tambuwal, Aminu Waziri Tambuwal da sauran abokansu, aka suka dinga yaƙar manufofin nan sai da suka yi nasara. Amma idan Allah ka taɓa ganin sanatocinmu ko 'yan majalisunmu suna rigima akan haƙƙin mu? Ka taɓa gani? Me yasa na baya suka gobe yadda Bukola Saraki ya haƙura da kujerarsa bai faɗa da Muhammadu Buhari? Allah bai ba. Amma wannan kun zama mafi yawan kun zama 'yan an shishata ko kuɗi a ba kuɗi, a ba kuɗi, kuma ku kuna mutane yanga wai ga mutum wai shi kuɗin ba haram ne, amma wani iya yi yana wulaƙanta 'yan jam'iyya, yana wulaƙanta duk wanda ya so ya wulaƙanta. Da haka ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka mafiya kamala. Ya Ubangiji Allah, ga bayin ka rauna da ana kashe su, ana musu fyaɗe, ana azabtar da su. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ba mu da tsimi, ba mu da dabara. Allah, kai kake yi. Allah, ka ba mu kariya. Allah, ka tsare mu. Allah, duk wanda zai matsa matsala a tare da mu, Allah, ka yi mana maganin sa. Allah, in ta kama ka ɗauki rayuwarsa, Allah, ka ɗauke mana rayuwarsa. Allah, ka tabbatar mana da zaman lafiya a ƙasar mu. Ya Ubangiji Allah, ka zama gatan mu. Ya Ubangiji Allah, ka ba mu mafita. Ya Ubangiji Allah, duk mutumin da yana sane yana da halin da zai maganin wannan matsalar bai ba, ya Ubangiji Allah, ka haɗa shi da matsalar da tafi wannan. Ya Ubangiji, ka haɗa shi da bala'in da yafi wannan. Allah, ka ɗora mai musibar da tafi wannan. Ya Ubangiji, duk wanda yana da haɗin baki cikin wannan al'amari, ya Ubangiji, haɗa shi da bala'in da zai nadama kafin da duniya. Allah, idan ya je lahira, Allah, kai maganin sa a gidan lahira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin.